To jama'a, bari mu sake duba Gabas ta Tsakiya, inda rikici yake ƙara tsamani tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ƙasar Rasha ta yi gargaɗi game da wani ƙaruwa mai tsanani da ba taɓa gani ba na rikici a kusa da Iran a ranar Lahadi, tare da kira da kwantar da hankali yayin da ƙasar Amurka ke ƙara tara sojoji a yankin, wanda wani babban jami'in Amurka ya ce za a kammala shirye-shiryen nan nan da tsakiyar watan Maris. Barazanar da Amurka ke yi na kai wa Iran hari da bama-bamai yayin da ɓangarori biyu ke nesa da juna a tattaunawar shirin nukiliyar Tehran ta sa farashin mai ya ƙaru. A ranar Alhamis, wani jirgin ruwan yaƙin Rasha ya shiga atisayen sojan ruwa da Iran ke yi a Gulf a Oman, wata muhimmiyar hanyar jigilar makamashi ta duniya kenan. Masu tattaunawa daga Iran da Amurka sun gana ranar Talata, kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce sun amince da ka'idojin jagoranci, amma kakakin fadar White House wato Karoline Leavitt ta ce a ranar Larabar har yanzu ɓangarori biyu ba su cimma matsaya kan wasu batutuwa ba. Babban jami'in Amurka ya ce Iran za ta gabatar da rubutacciyar shawara kan yadda za ta magance damuwar Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha yin barazanar kai wa Iran hari da bama-bamai a matuƙar ba cimma yarjejeniya ba. Ya kuma tura jiragen ruwa na ɗaukar jiragen sama, jiragen yaƙi da sauran kayan sojoji zuwa yankin. Abin da ya ƙara yiwuwar sabon hari kan Jamhuriyar Musulunci. Amurka da Israel sun kai hare-hare kan wuraren nukiliyar Iran da wasu sansanonin soja a watan Yuni da ya gabata. Sakataren harkokin wajen Amurka wato Marco Rubio zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ran 28 ga watan Fabrairu domin tattauna kan batun Iran. Washington na zargin Iran da neman kera bom na nukiliya, kuma tana son ta daina wadatar da sinadaran uranium gaba ɗaya. Ana amfani da wannan sinadarin wajen samar da makamashin lantarki, amma ana iya amfani da shi wajen kera makamin yaƙi. Haka kuma Amurka na son Iran ta daina kera makamai masu linzami masu dogon zango, ta daina tallafawa ƙungiyoyi a Gabas ta Tsakiya, kuma ta daina amfani da ƙarfi wajen murƙushe zanga-zanga a cikin gida. Iran ta musanta cewa tana neman bom na nukiliya, shirinta na makamashin nukiliya na zaman lafiya ne kawai. Ta kuma ce ba za ta tattauna batutuwan da suka wuce shirin nukiliya ba, tare da bayyana cewa takaita makamanta masu linzami jan layi ne a gare ta. Hotunan tauraron ɗan adam sun nuna yadda Iran ke gyara da ƙarfafa wurare tun daga bazarar da ta gabata, ciki har da wuraren nukiliya da na makamai masu linzami, tare da shirye-shiryen da aka yi a sansanonin Amurka a Gabas ta Tsakiya cikin watan nan da ya wuce. Iran tana nuna bajinta da ƙwarewanta a kowane fanni. Atisayen haɗin gwiwar Iran da Rasha ya zo ne bayan kwanaki da fara jerin atisayen sojan ruwan Iran a tekun Oman, inda talabijin ɗin gwamnatin ya nuna sojoji na musamman suna sauka daga jirage masu saukar ungulu kuma jiragen ruwa. A wata alama na ƙara damuwa kan tashin hankaloli, Poland ta zama sabuwar ƙasar Turai da ta buƙaci 'yan ƙasarta da su bar ƙasar Iran. Firayim Ministan Donald Tusk ya ce 'yan Poland na iya samun 'yan sa'o'i kaɗan don ficewa. Trump ya sake fara yin barazanar kai hare-hare kan Iran a watan Janairu bayan da hukumomin Iran suka murƙushe zanga-zanga mai faɗi da tashin hankali mai kisa wanda ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane a faɗin ƙasar. Gwamnatin Amurka ta umarci dukkan ma'aikatanta da ba su da muhimmanci su bar ofishin jakadancinta da ke babban birnin Lebanon wato Beirut bayan wani nazarin tsaro, kamar yadda wani babban jami'a na ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya shaidawa BBC. An ɗauki wannan matakin ne yayin da tashin hankali ya karu a yankin, inda shugaban Amurka Donald Trump ke barazanar ɗaukar matakin soja kan Iran idan ba cimma yarjejeniya ba kan shirinta na nukiliya. Iran ta sha alwashin ramawa idan Amurka ta kai mata hari, kuma ana ganin sansanonin da wuraren Amurka a Gabas ta Tsakiya na iya zama wuraren da za a farmaka. A halin yanzu sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya jinkirta wata tafiya da ya shirya zuwa Israel ba tare da bayyana dalili ba. Wani babban jami'i ya ce, "Muna ci gaba da duba yanayin tsaro, kuma bisa sabon nazari mun ga ya dace mu rage ma'aikata zuwa wurare masu muhimmanci kawai. Ofishin jakadancin na ci gaba da aiki tare da muhimman ma'aikata. Wannan matakin na wucin gadi ne domin kare lafiyar jami'anmu tare da ci gaba da ayyukan taimako ga 'yan ƙasar Amurka." Kimanin ma'aikata 50 ne aka umarce su da su fice, yayin da ma'aikata 32 tare da iyalansu suka bar filin jirgin sama na Beirut a ranar Litinin, kamar yadda wani jami'i ya shaidawa Reuters. Ba a bayyana takamaiman dalilin kwashe ma'aikatan ba, Amma hakan ya biyo bayan kalaman Trump cewa mummunan abu zai faru idan Iran ba ta amince da yarjejeniya ba kan shirinta na nukiliya. Wannan barazanar ta hanyar tana tayar da fargabar ramuwar gayya daga Tehran, inda jagoran kolin Iran wato Ali Khamenei ya wallafa saƙonni a kafafen sada zumunta yana barazanar sojojin Amurka. Amurka na zargin ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran da kai hare-haren bam a sansanonin sojojin Amurka da ofishin jakadancin a Beirut a shekarar 1983. Trump ya ce cikin kwana 10 masu zuwa za a san ko za a cimma yarjejeniya ko kuma Amurka za ta kai hari kan Iran. Amurka da ƙawayenta na Turai na zargin Iran da ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, zargin da Iran ke musantawa. Bayan tattaunawar Switzerland, jami'an Amurka da Iran sun ce an samu ci gaba. Duk da haka, Amurka ta ƙara yawan sojojinta kusa da Iran, ciki har da jiragen ruwa masu yaƙi da jiragen sama wato rundunar USS Navy. Ta kuma fitar da hotunan wasu manyan jiragen ruwanta a yankin. Hotunan tauraron ɗan adam sun nuna jiragen ruwa a gabar kogin Oman. Manzon musamman na Amurka Steve Witkoff ya shaidawa BBC cewa Trump yana mamakin dalilin da ya sa Iran ba ta miƙa wuya ba da duk tarin sojojin da aka jibga mata. Trump ya taɓa cewa yana la'akari da kai farmaki kaɗan domin matsa lamba ga shugabancin Iran su amince da yarjejeniya. A bara, Tehran ta mayar da martani da harba makamai masu linzami zuwa sansanonin sojojin Amurka da ke Qatar. Ministan harkokin wajen Iran wato Abbas Araghchi ya ce har yanzu akwai damar warware matsalar ta hanyar diflomasiyya, yana mai cewa ana ƙoƙarin samar da yarjejeniya. Ya faɗa wa CBS News cewa ana kan aiki. A cikin Iran an gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin jami'o'i da dama a ƙarshen mako. A halin yanzu, tafiyar Rubio zuwa Israel ta sake jinkirta. A baya an ce zai gana da Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Netanyahu ya ce Israel na fuskantar kwanaki masu wahala, amma sun shirya kowane irin yanayi. Ya ƙara da cewa idan Iran ta kai hari, za su mayar da martani da ƙarfi fiye da yadda ake zato. Ministan harkokin wajen Oman wato Badr Albusaidi ya tabbatar da cewa Iran da ƙasar Amurka za su gudanar da zagaye na uku na tattaunawar nukiliya a Geneva wannan Alhamis mai zuwa, taron da Tehran ke fatan zai kawo wani babban ci gaba, duk da cewa tana shirye tsaf domin kare kanta idan Amurka ta maimaita harin da ta kai mata a watan Yuni. Na yi farin cikin tabbatar da cewa tattaunawar Amurka da Iran yanzu an tsara ta a Geneva a wannan Alhamis ɗin, in ji Albusaidi a dandalinsa na Twitter a daren Lahadi. Albusaidi, wanda ya kasance babban mai shiga tsakani a zagayen tattaunawar da suka gabata da na yanzu, ya ƙara da cewa akwai ƙwazo mai kyau na ƙoƙarin yin nisa domin kammala yarjejeniyar. Jim kaɗan bayan sanarwar jami'an diflomasiyyar Oman, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya yi magana kai tsaye kan tattaunawar. Iran ta jajirce wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin, ya rubuta a dandalinsa ta Twitter. Tattaunawar baya-bayan nan ta haɗa musayar shawarwari masu amfani kuma ta samar da alamomi masu ƙarfafawa. Duk da haka, muna ci gaba da sa ido sosai kan matakan Amurka kuma mun shirya duka matakan kariya da kowane yanayi. Ministan harkokin wajen Iran wato Said Abbas Araghchi, wanda ke jagorantar tawagar masu tattaunawa a Iran, ya shaidawa cewa Tehran da Washington za su iya cimma yarjejeniya da ta fi kyau fiye da ta bara. Yarjejeniya mai tarihi da shugaba Donald Trump ya janye daga cikinta a wa'adinsa na farko a White House. Araghchi ya ce Iran na haɓaka wata shawara da ke ƙunshe da abubuwan da za su iya biyan buƙatun ɓangarorin biyun, wanda zai iya buɗe ƙofa ga yarjejeniya cikin sauri. Ko za a cimma yarjejeniya wannan Alhamis ya danganta ne da ko gwamnatin Trump a shirye take da gaske domin diflomasiyya. A bazarar da ta gabata, Trump ya kai hari kan Iran tare da haɗin gwiwar Isra'ila a daidai lokacin da ƙasashe biyu ke dab da shiga zagaye na shida na tattaunawar nukiliya, bayan ya kasa cimma burinsa ta hanyar yaƙi kai tsaye, daga rusa shirin nukiliyar Iran har zuwa canjin gwamnati. Trump ya taimaka wajen shirya abin da jami'an Iran suke kira da ƙaramin juyin mulki a watan Janairu. Daga bisani ne kawai ya koma teburin tattaunawa a farkon Fabrairu, bayan manyan ƙoƙarin diflomasiyya daga ƙasashen yankin kamar su Turkey, Pakistan, Saudi Arabia, Egypt da sauransu. A lokaci guda, ya cika Persian Gulf da sansanonin Amurka a Yammacin Asiya da ƙarin kayan yaƙi, yana barazanar sake kai hari kan Iran idan ba a ba shi duk rangwamen da yake buƙata ba. Duk wani sabon kai hari kan Iran zai haifar da mummunan sakamako ga Amurka da yankin baki ɗaya. Tehran ta bayyana cewa za ta rufe Strait of Hormuz, ta kai hari kan sansanonin Amurka a yankin, Kuma ta kai wa Isra'ila hari fiye da yadda ta yi a yaƙin kwana 12. Abokan hulɗar Iran a yankin, ciki har da Hezbollah Lebanon, Ansarullah a Yemen da ƙungiyoyin gwagwarmaya a Iraq, sun nuna cewa ba za su zauna suna kallo ba idan aka sake kai wa Iran hari, kuma za su fara kai farmaki kan muradun Amurka da Isra'ila. Jami'an Iran sun ce ba za su taɓa miƙa wuya ga matsin lambar Trump ba, wanda ya haɗa da haramtawa Iran wadatacciyar uranium gaba ɗaya, taƙaita makamai masu linzami da katse alaƙa da abokan yankin. Duk da haka, sun nuna shirinsu na bayar da wasu rangwame kan matakin. Da yawan wadatar da uranium ɗinta tare da baiwa Amurka damar samun ribar tattalin arziki a sassan man fetur, iskar gas da sufurin jiragen sama na Iran. Masana na cewa yarjejeniya ta nukiliya wadda ta fi JCPOA alheri ita ce hanyar mafi dacewa ga gwamnatin Amurka, musamman ganin yadda jama'ar take fama da tsadar rayuwa kuma ba a son wani sabon yaƙi mai tsada da jini Yammacin Asiya. Amma masu sa ido sun yi gargaɗin cewa har yanzu Trump na iya fuskantar matsin lamba daga Isra'ila, wadda ta daɗe tana son Amurka ta ƙaddamar da yaƙi babba a kan Iran. Wani jirgin sojan ƙasar Iran ya yi hatsari a cikin kasuwa, inda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu. Matuƙan jirgin sojojin biyu da 'yan kasuwa biyu sun mutu bayan wani jirgin sama mai saukar ungulu na rundunar sojoji ya faɗi a kasuwar 'ya'yan itatuwa a tsakiyar Iran. Hatsarin ya faru ne da safiyar Talata a Doche, wani gari a lardin Isfahan, inda rundunar sojojin ke da babban sansanonin jiragen sama. Kamar yadda kafafen yaɗa labarai na gwamnati suka ruwaito, sun ce ana kyautata zaton matsalar fasaha ce a jirgin ta haddasa wannan hatsarin. Hotuna da kafafen yaɗa labarai na gwamnatin suka watsa daga wurin da hatsarin ya faru sun nuna ragowar jirgin da jami'an agaji suna kashe gobarar. Cibiyar horar da sojojin sama ta rundunar sojojin ta bayyana a cikin wata sanarwa cewa sojojin da suka mutu su ne Kanal Ahmed da Sarvazad, matuƙin jirgi, da mataimakinsa, wato Manjo Mojtaba Kiyani. An kuma ruwaito cewa mutane biyu da ke aiki a rumfunansu a kasuwar sun mutu a wurin bayan jirgin ya faɗi ya kuma kama da wuta. Cibiyar rundunar ta ce ana ci gaba da binciken musabbabin hatsarin jirgin. Babban alkalin yankin, wato Asadollah Jafari, ya ce shi ma ya buɗe shari'a tare da tura masu bincike. Hatsarin ya faru ƙasa da mako guda bayan wani jirgin yaƙin sojan sama na Iran, wanda ake zaton tsohon samfurin F-4 ne da Amurka ta ƙera, ya faɗi yayin atisayen dare a lardin Hamadan da ke yammacin ƙasar. Kafafen yaɗa labarai na gwamnati sun ruwaito cewa ɗaya daga cikin matuƙan jirgin ya mutu, amma ɗayan ya tsira bayan ya samu nasarar yin ficewa daga jirgin. Ana ci gaba da binciken musabbabin wannan hatsarin ma, kuma an ce wataƙila matsalar fasaha ce ta haddasa shi. Iran ta kasa sabunta tsofaffin jiragenta na soja da na farar hula sakamakon takunkuman tattalin arziki da Amurka da ƙawayenta suka ƙaƙaba mata na tsawon shekara da dama. Iran ta sayi wasu jiragen yaƙi na horaswa daga Rasha kuma tana ƙoƙarin sayen manyan jirage irin su Su-35 na zamani, amma har yanzu Moscow ba ta miƙa musu ba. Hatsarin jirgin saukar ungulu ya faru ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarin tashin hankali tsakanin Amurka da Iran a gabanin sabon zagaye na tattaunawar nukiliya da za a yi a Geneva a Switzerland ranar Alhamis. Jami'an Iran sun yi gargaɗin cewa ƙasar ba za ta miƙa wuya ba ga matsin lambar Amurka, yayin da Washington ke ƙara yawan sojojinta a yankin. A makonnin baya-bayan nan sojojin Amurka sun tara ɗaruruwan jiragen yaƙi na zamani a sansanonin soja da kuma manyan jiragen ruwa guda biyu masu ɗauke da jiragen yaƙi. Suna barazanar kai hari kan Iran idan ba a cimma yarjejeniya kan shirinta na nukiliya ba da na makamai masu linzami. Tehran ta ƙi amincewa da tattaunawa kan shirinta na makamai mai linzami, amma ta ce ana iya cimma yarjejeniya domin kawo zaman lafiya a yankin gabaki ɗaya.